Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce in za ka gina ramin mugunta, ka gina shi gajere. Mana ina magana ne akan wasu kalamai na abubuwa da muka faɗa a kwanakin baya, lokacin da muka dinga jan hankalin 'yan majalisun tarayyarmu akan tsarin dokar zaɓe ta shekara ta 2026. A wannan lokacin, duk da mu ba lauyoyi ba ne, amma mun tattauna da lauyoyi da masana, sun ƙara mana haske. Kuma mun faɗakar da 'yan majalisunmu a matsayinsu na jagorori wanda alhakin yin doka ya rataya a wuyansu. Amma sai suka kunnen uwar shegu da mu, watakila suna ganin ba mu isa mu faɗa musu ba ne. To, abin da muke faɗa dai gashi ya tabbata, dama mun ce su yi hattara. Abin da muke tsammani, watakila romon baka da shugaban ƙasa Sanata Bola Ahmed Tinubu ya yi musu a lokacin wani lokacin da ya je don gabatar da kasafin kuɗinsa, inda ya musu roman bakan cewa dukkaninsu za a ba su abin da ake cewa automatic ticket. Kowannensu sai suke ganin ai ruwa ta sha, ba za su yi abin da za su ƙuntatawa waɗanda za su yi hamayya da su. A lokacin da aka dinga tafka muhawara a kashi na 77 na dokar zaɓe, a lokacin muka dinga maganganun cewa kada a yi wannan, kada a yi wannan, amma 'yan majalisunmu suka yi kunnen uwar shegu suka yi. Ma'ana, abin da wannan kashin ya ƙunsa shine ya zama wajibi ga dukkanin kowace jam'iyya ta tabbatar ta yi rijistar mambobinta ta hanyar intanet, ma'ana online, sannan kuma ta tabbatar ta miƙa sunayen kundin rijistar 'ya'yan jam'iyyarta kwanaki 21 kafin zaɓen fitar da gwani a dukkanin zaɓuɓɓuka. Wala Allah wannan 'yan majalisar sun yi tsammanin cewa ruwa ta sha saboda wannan automatic ticket da shugaban ƙasa ya ba su ne yasa suka yi wannan, saboda abin da dokar ta ce, ba a yarda daga wannan lokacin duk wanda bai samu takara a jam'iyyarsa ba, ba shi da iko ya koma wata jam'iyyar domin ya takara. Wala Allah sun ɗauka cewa su sun riga ta sha, ba za su yi wani amfani da wannan dama da suke da ita a hannunsu wurin ganin cewa abokan hamayyarsu na siyasa a yankunansu ba su kai labari ba. To, sai gashi za a iya cewa wannan ramin mugunta da suka haƙa, maimakon su gina shi gajere, sun gina shi dogo, gashi da daman sun faɗi. Domin da dama daga cikin 'yan majalisun tarayyarmu da sanatocinmu ba su samu iko ko ba su samu izinin sahalewar jam'iyyar APC akan cewa ta tsaye da su takara ba, da daman sun faɗi. Wanda ake ganin cewa somu somun cewa za a yi musu ritaya irin ta siyasa kenan. Ya kamata mahukuntanmu su gane cewa duk abin da suka mun fito muna faɗa musu, ba muna faɗa musu ne don muna ƙin su ba, a'a, sai don muna gaya musu ne domin abin da Bahaushe kan ce, gyara kayanka bai taɓa zama sauke mu raba ba. To, sai gashi dai za mu iya cewa sun gina wannan ramin muguntar kuma sun riga sun je sun faɗa. Yanzu mai gari ya waya, kaya abu da nufin cewa watakila dan ka kuntata wani, yanzu gashi ne kai ne a cikin bakin ciki. Duk 'yan majalisun tarayya da sanatocin da ba su iya samun tikiti, da ma waɗanda a lokacin tantancewar jam'iyyar APC ta ce ta disqualifying ɗinsu, ma'ana ba su halatta su tsaya takara ba, a yanzu fa sai dai su runguma hannu su zauna, babu wata jam'iyya da su iya komawa. Domin me? Tsarin dokar zaɓe ya tana cewa ba a yadda ka zama mamba a jam'iyya guda biyu ba. Duk wanda aka samu an masa tanadin ɗauri ko kuma ji tara. Kaga yanzu kenan sun yi wannan dokar da nufin su kuntata wasu, amma yanzu ga su sun fada. Ya kamata ai hattara. Shin me makon waɗannan 'yan majalisu? Ritaya ta tabbata kamar yadda wani waƙe yake ya fi faɗa, ritaya ta tabbata ko dai akwai sauran motsi? Mu haɗa ku inda muka saba haɗuwa. Kuma kar ku manta fa, BMC Hausa taku ce, kuma za ku iya ci gaba da bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumuntanmu da muke da su, kama daga Facebook, YouTube, TikTok, Instagram da dukkanin wani platform na social media za ka samu BMC Hausa. Amma wani abu abin ban mamaki, akwai wanda muka ga cewa ya kwaikwayi sunanmu, shi ma ya sa BMC Hausa. To, muna masa gargaɗi cewa ai hattara. BMC Hausa ƙwaya ɗaya ce. BMC Hausa ƙwaya ɗaya ce. Za ku ganta da logo na fari da kalmar BMC Hausa a ciki, amma farin background. Mun gode ƙwarai da gaske, sai mun ji ku inda muka saba haɗuwa.